Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Kamar yacce muka gaya muku, za mu kawo muku yacce ta kasance a gurin rantsuwar sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, inda almajiran Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suka fito domin taya shi murna, da kuma su a gurin su murnar su na kawar da azzalumar gwamnati na gwamnan da ya sauka kenan, bisa tsare malamin su da yake a cikin zalunci. Ku kasance da wannan tasha ta Sayyida Khadija Services.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Daga gidan jaridar Sayyida Khadija Services. Yanzu haka almajiran Malam Abdul Jabbar ne suke ta gudanar da murna da farin ciki na sauƙi a zalimar gwamnati, kamar yadda muke ta zazzantawa da su. Insha Allah zan zanta da wani bawan Allah.
Ta bayyana ƙarya ta ƙare.
Ya wani farin ciki?
Gaskiya ni dai wannan farin cikin ba zan iya kamanta ma da shi da misali ba.
Malamin?
Suna na Ramadan Rabiu Idris Malladan Mai Hula.
Daga wani gari?
Daga garin Kano, cikin Dala, cikin gari.
Wani farin ciki kake nuna wa jama'a?
Gaskiya ba zan iya kamanta irin farin cikin da nake nuna ba a wannan rana, sakamakon irin shekara 2 da aka yi ana gana wa jagoranmu da hukunce-hukunce na ƙarya da ƙage-ƙage na ƙarya da tsare-tsare na ƙarya na gwamnati. To dama ita gaskiya guda ɗaya ce.
Kuma wani kira za ka yi ga sabuwar gwamnati?
To ni dai ina kira da sabuwar gwamnati da ta daure ta duba ta yi adalci a duk abin da ya tabbata.
Ok, to mun gode daga tashar Nana Khadijatul Kubra alayhi salam. Abuwan ta shiga ki fa. Ta shiga ki. Yam? Saboda ina cikin recording ɗin nan. Yawa yana cikin ko?
Sauraron wannan rahoto ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Services.
Yawa, game da ci gaba da rahoton da muke ta kawo akan abin da yake wakana a cikin Kano yanzu haka na almajiran Malam Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara wanda yake tsare a hannun hukumar gwamnati. Insha Allah sun fito domin nuna farin ciki da wannan rana mai albarka. Insha Allah, sunan malamin?
Yawa, ni suna na Sani.
Man Sani, daga wani gari kake?
A nan Kano nake.
Daga garin Kano, wani farin ciki kake ciki a yau?
Gaskiya dai tun da nake ban taɓa samun farin ciki kamar na yau ba.
To na ga gaba ɗaya al'umma sun fito suna yin zikiri, suna kabarbari haka. To abin ya ba da sha'awa ya na ga mutane sai ƙara ƙaruwa ake kuma bayan kamar yadda tun ɗazu muke tare da ku. Insha Allah, wani kira za ka zuwa ga sabuwar ita gwamnati?
Ita mu dai muna kira ga sabuwar gwamnati ta duba wannan abu da aka yi mana. Ko?
Na'am. Su kuma al'umma ba da suke?
Al'umma kuma muna taya sabuwar gwamnati murna da kuma akwai
To insha Allah dai kuna tare da tashar Sayyida Khadija Services insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Game da ci gaba da kawo muku rahoto akan lamarin da yake wakana yanzu haka a Kano na almajiran Malam Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara wanda yake wakana yanzu haka a cikin garin Kano. Yanzu haka muna kamar yadda muke ta ci gaba da zantawa da mutane insha Allah ga wani bawan Allah, sunan malam?
Sunana Hamza Sharif Aliyu Mai Sango.
To Malam Hamza Sharif, ya kake ciki a wannan rana dai mai albarka?
Eh wallahi alhamdulillah, ni yau wannan ranar zan iya ce ma kamar sallah take a wurina. Ba don komai ba saboda farin ciki da muka
Na ga dai tun da kamar yadda muke ta ɗaukar rahoto kamar ƙara yawa ake.
A wallahi alhamdulillah, ai mutane ma can ba can ba, duk inda muka je akwai ƴan unguwa unguwa da suke fitowa su tare mu mu shiga cikin ayari.
Kuma bayan farko
Gashi dai kaji muna zikiri muna halala. Wannan abu da muke yi muna fata duk wani datti da izo a Kano akan wancan tsohon gwamnati muna fata Allah ya wanke, Allah ya karɓa.
To wane kira za ka ga ita sabuwar gwamnati?
Yawwa, to alhamdulillah, kiran da za mu yi ga wannan sabon gwamna namu Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna fata i daure i wanzar da adalci a bisa kowane ɓangarori na musamman ɓangaren addinin musulunci. Kada i goyi bayan wani dan ya bakanta wani, i tsaya adalci. Sannan kuma mutane da suka zaɓe shi suka fito suka ba da ransu da dukiyarsu, dan Allah dan annaba i daure i ayyuka da al'umma musamman talakawa za su amfana. Wannan shine kiran da muke a taƙaice.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode. Arama. Al'amura. Insha.
Allah, daga gidan jaridar Nana Khadijatul Kubra, kamar yadda muke ta kawo muku rahoto game da abin da yake wakana a cikin garin Kano na almajiran Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda suka fito domin nuna farin ciki ga wannan sabuwar gwamnati. Insha Allah, game da ci gaba da zantawa da muke da jama'a, insha Allah ga arama suna malam.
Malam Hamza Usman Gadar Salga.
To, daga garin Kano ne?
Malam Hamza Usman Gadar Salga.
To Malam Hamza, ya ake cikin farin ciki a wannan
A wallahi farin ciki ba zai misaltu ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala. To wani shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Baka taba ji an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba. To dan haka a wannan tabarki muke, muna mu godiya ga Allah subhanahu wataala ya kawo mu ƙarshen ganin ƙarshen wannan gwamnati. Daman jagora ya ce ku fita ku je ku yi rijista. Yawan ku ya kai ku karya gwamnati ku dosa wata, kuma ga shi Allah ya kawo mu mun cika umarnin wannan
Wani kira kake yi ga ita sabuwar gwamnati?
To muna fatan Allah ya riko da hannunta, ya ba ta kuma adalci, ya sa kuma kar ta zama mai karambani da shiga irin wannan sha'anin na addini.
Na mutane suna ta raɗe raɗin in ya ci zai fito da malam sarki, wani abu kake gani?
Ai mu abin da muke buƙata, ai hujjan malam ita ce ta fito da shi da dalilai, ba wata alfarma muke roƙa ba. Abin da muke so a ƙyale, a yi a duba bibi al'amura, duk wanda ya zama bai da gaskiya cikin al'amura a hukunta shi. Mu malamin mu akan tabarkin gaskiya ɗora mu, kuma dan haka su kansu 'yan maja ba zai kai shi ƙasa ba, duk tarin da suke ba zai kai shi ƙasa ba. Malam shine da hujjoji, kuma gashi Allah ya tabbatar da wannan baiwa ta wannan waliyin Allah.
To wani kira za ka yi ga su kuma al'umma wanda suke mai wata mummunar fahimta akan lamarin?
Sai mu ci Allah, ai yanzu duniya ta gane, jama'a sun gane me aka yi. Siyasa ce, siyasa ce, sun gane ai su ma. Wanda ba su gane ba Allah gane da su, wanda kuma sun gane suka cikin badakan mu, Allah ka rusa su, Allah ka yi daidai da su dan kiman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi
Amma mai godiya nake yi daga tashar sai da ka ji da sai. Na gode, Allah baraka. Yanzu dai haka ya ce kuke saurara, ana dai ci gaba da gudanar da zagayen farin ciki da murna da samun sabuwar gwamnati. Kamar yadda muka yi alkawarin kawo muku rahotanni daga wannan kafa tamu ta sai da aka yi da services gidan rediyo, yanzu haka al'amura na ci gaba inda za ku ji kabarbari da suke ta tashi insha Allah lazim.
Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah.
Yanzu haka kawai zikiri ne ke tashi a cikin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin almajiran Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara.
Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallahi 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 wa bihamdihi astaghfirullah.
Kuna sauraron wannan rahoto ne daga gidan jaridar Saida Khadija Services.
Har yanzu dai a cikin rahoton da muke kawo muku daga tashar Saida Khadija Services, almajiran Sheikh Abdul Jabbar suna ci gaba da gudanar da wannan zagaye mai albarka cikin lumana. Kamar yadda kuke jin tashin sauti na kabarbari, kabarbari kawai suke ta fitarwa a cikin yanzu haka muna stadium insha Allah, kamar yadda kuke saurara. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda muke ta kawo muku rahoto game da abin da yake wakana a cikin garin jihar Kano daga Nisi da Abu Narjisa. Insha Allah mun ci a ci gaba da zanta da muke ta yi da almajiran Malam Abdul Jabbar. Insha Allah, kamar yadda suke ta nuna farin cikin su na samun sabuwar gwamnati a jihar Kano. Insha Allah ga wani ba Allah suna malam.
Salamu alaikum, sunana Amir da Kabara.
Malam Amir, ya kuke cikin farin ciki a wannan rana?
Da muna cike da farin ciki ta wannan rana ta rantsuwa ta zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf.
Wani kira to kuke yi da sabuwar gwamnati?
Muna kira ne ta adalci, ta duba halin da jagoran mu yake ciki, Maulana Aminu Wa'izina, domin a bi a ga hali irin wanda aka zalunce mu, aka zalunci al'ummar musulmi.
Na'am, to su kuma al'umma da suke kallon wani mummunan fahimta akan shi malam sarki din ba?
Wannan duk wanda ya shi da Allah, tunda abu ne a zahiri, kowa duniya ta sani, ta san gaskiya, an san siyasa ce ta ɗaura malam, ba ta matsala addinin musulunci ba.
Na'am, muna godiya daga tashar Saida Khadija Service. Mun gode, Allah baraka.
Na baka da aiki ɗaukewa ai? Ko tura shi kake? Amma da kodin da mutum ta bada. Assalamu alaikum warahmatullahi, daga tashar Sayyida Khadija Services gidan rediyo. Insha Allah, kamar yadda kowa ya sani, yau ake gudanar da rantsuwar sabon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Insha Allah, kamar yadda kowa ya sani, Jama'atu Ashabul Kahfi war Raqim, wato almajiran Malam Sheikh Abdul Jabbar, su ma sun fito kamar yadda suka sanar cewa za su fito da zikiri kuma za su isa zuwa gurin. Insha Allah mun dan so mu zanta da su yadda suke da farin ciki akan lamarin. Insha Allah, barka da.
Yawwa, barka ka dai.
Ya sunan malamin?
Sunana Abubakar Namadi Musa Makwalla.
To Malam Abubakar Namadi, ya kake jin farin ciki game da wannan rana ta?
Eh, ba abin da za mu ce wa Allah a wannan rana sai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda a yau ne Allah ya nuna mana wata baiwa da ya yi wa jagoranmu Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ranar da wannan gwamnati wacce take tafiya ta zalunce shi ike cewa mu mabiya mu yi haƙuri, haƙuri ne da za mu yi na shekara 2. Gashi yau Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan shekara biyun kamar yau ne. Yau baƙin zaluncin da ake yi wa wannan cibiya ta addinin Musulunci ta duniya gaba ɗaya, wato Mujammawa Ashabul Kahfi wa Raqimu, zaluncin da ake mata a jihar Kano ya zo ƙarshe da ƙarewar gwamnatin da take dafawa malamai suke zaluntar mu.
To kuma kana ganin cewar shi wannan sabon gwamna da zai hau zai saki shi Malam Abdul Jabbar?
Ai mu ba wai burinmu ko a saki malam ko a dafa mana ba, a'a, babban abin da muke fata shine gwamnati da ake kira ta demokuraɗiyya, yanda constitution ya ba wa duk ɗan Najeriya damar yin addininsa da yaɗa fahimtarsa, to mu ma babban abin da muke so kenan, gwamnati ta ƙyale mu mu yi addinin mu yanda muka fahimce shi, kuma mu yaɗa aƙidar mu a yanda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye mana saƙon da muke ganin shine daidai da ya dace da mu bi.
To na'am, wani saƙo za ka isar zuwa ga al'umma, ma'ana wani ishara za ka yi wa zuwa ga sauran al'umma, musamman wanda ba su fahimci shi kira na Malam Sarki ba?
To ita wannan ta da'awa ta Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara, ina kira da dukkan mutane cewa su dawo da hankalinsu cewa shi fa wannan da'awa ba yana yin ta ba ne a karan kansa, yana iyar da ita ne a matsayin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa inni tarukun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti fanziru kaifa takhlifuni fihima. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa zan ban muku wasu nauyaya ko abubuwa masu daraja guda biyu, littafin Allah da 'ya'yan gidana, in dai muka riƙe su to ba za mu ɓata ba har abada. Maza Allah ya ce mu duba mu ga yadda za mu maye masa a cikin 'ya'yan gidansa. Muna kira ne a bisa kira cewar a dawo kan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye na asali na haƙiƙa, shine a yi riƙo da ahalil baiti, sannan kuma dukkan wani abu wanda ike kasancewa ya taɓa janibi ko alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwaice, to ba za mu yi amfani da wannan ba, mu kore shi, saboda su sahabbai ba ma'asumai ba ne ba. Ba ma'asumai ba ne, kuma waɗannan ruwatu na hadisi, malaman hadisi ba ma'asumai ba ne. An samu wasu abubuwa da ya kasance cewar an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da bai faɗa ba, wani abin an nasabta masa wanda ko ni ko kai bai dace mu yi shi ba. To shi yasa malam ike kira a tsaftace addinin Musulunci.
Na muna godiya da wannan jawabi da dama da ka bamu sosai, na ji daɗi. To takaitaccen hirar tamu kenan da almajirin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara yanzu haka daga muƙaddimin Kadiriya na Makwalla, oke, muƙaddimin Kadiriya na Makwalla, mun zanta da shi game da wannan farin ciki da suke ciki yau. Ku kasance da mu a cikin tashar Sayyida Khadija Services gidan rediyo, insha Allah za ku ci gaba da jin sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ce da wannan gidan jarida mai albarka na Sayyida Khadija Services. Wannan babi na farko ne daga cikin tattaunawa da muka yi da almajiran Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara a Kano a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Mu haɗu da ku a wani sabon audio na biyu. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, shi zai sa da zarar mun ɗora sabon labari za ku ji.